Nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
To kamin abin nan ya kamar misali makarantun ne mu na addini, wannan in an ba su hutu ran Alhamis da Juma'a, wannan daidai ne, domin wato Umar ibn Khattab ma lokacin da yayi wannan hukunci ya ce Allah ya rayar da wanda ya rayar da sunna, kuma ya tozartar da wanda ya bata abin nan, ya wanda ya bata ta. To saboda haka wato makarantun ne na addini ya kamata su yi wannan. To walan ma haka ma fil kitabaini, bayan wato ayar da ta wuce ta yi bayani ga abin da a cikin littafi biyu na Taurat da Injil, min nu'uti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, wa sharafi man tabo, da darajar wanda ya bi shi. Bayan faɗin wannan, wa jahal khitaba ila nabi, nan gaba wato Allah ya mai da magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya murhu bi bayani anna tilka sa'ada, kuma Allah na umarnin Annabi shi bayanin cewa tsan arziki na bin sa gairu muktasatun bi ahlihima, wato ba wai ta keɓanci Yahudu da Nasara ba, wanda ya bi Annabi darajar shi ba ta keɓanta ga Yahudu ko Nasara ɗaya ba, bal hiya shamilatun li kulli man ittabi'ahu, ta hada duk wanda ya bi shi, ma ikhtisasi risalati kulli rasulin bi qaumihi, wato tare da wato kenan Yahudawa, Yahudanci yake banta ga mutanensa kawai, wato haka nan Kiristoci, abin nan Nasaraniya ta keɓanta ga su ma Isra'il kawai waɗannan bishi, amma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta game. Wa irsalu Musa ila Fir'auna wa qaumi, wato aiko Musa zuwa ga Fir'auna da mutanensa, amma annahum ghairu bani Isra'ila, ba bani Isra'ila ba ne, walaysa bi garibin, wato a ce an aiko shi zuwa ga Fir'auna da mutanensa ba bako ba ne. An yursilallahu Muhammadan, tunda ya zan an aiko Musa zuwa ga Fir'auna wanda ke ba su haɗa komi ba wajen zumunta, ashe ba abin mamaki ba ne in an aiko Annabi zuwa ga duniya duka gaba ɗaya. Haka nan Isa ma, don kun ga abin nan cikin Suratu Yasin, in kun karanta manzannin da ya aika zuwa abin nan take, ai mutanen take ba abin nan ba Kiristoci ba ne, ba bani Isra'ila ba ne, amma duk da haka an yarda da imani waɗanda sun imani, waɗanda sun kai imani. Ashe kenan ba abin mamaki ba ne in Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ga mutane waɗanda ba Larabawa ɗaya ba, ila jami'i nasu, zuwa ga mutane duka, al'arabi wa gairihim, mutane da waɗanda Laraba da waɗanda ba Larabawa ba. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, qul, an ka ce ma Annabi, ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ya ku mutane jami'an, ku duka, alladhi lahu mulku samawati, wato manzon Allah ne wanda ya shi adda mulkin sammai da ƙasa, la ilaha illahu, ba wani abin bautawa kuma sai shi, yuhyi wa yumiitu, shi ke rayarwa, shi ke kashewa. Fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah sannan ku yarda da abin da manzonsa ya zo da shi, shi daga Allah ne, wanda yake annabi ummi, annabi wanda yake bai taba zuwa makaranta ba, alladhi yu'minu billahi, wanda yake shi ya yi imani da Allah, wa kalimati, kuma ya yarda da kalmomin Ubangiji, ya yarda da Qur'anin da an ka sauko masa, ba kamar Yahudawa waɗanda yake an sauko musu ba su yarda da littafin su ba. Wa tabi'uhu, ku musulmi, ku mutane, ku bi shi, la'allakum tahtadun, ko za ku shiryu, ay tashuduna, za ku shiryu. Kun gane? Hadhihi al-aya tatawassadu siyaq al-qissa, wannan aya da muka ambata ta zo tsakar kissar wato bani Isra'ila, li'anna masaqa sura lil ibrat, wato abin nan suran nan abin da take yi don kula wa tawjihi da falkarwa. Fa huna mawdu'u tawjihi, nan ya kamata domin faɗan gaskiya da ƙarya ya kamata nan an kawo imani da abin da an ka saukar, wato nan ya kamata a nuna mutane bin Annabi sallallahu alaihi wasallam falkarwa ne ga Yahudu da Nasara da wanda ba su ba. Wato abin falkarwa mai ƙarfi bi munasabatin tujib Taujihi bani Isra'il, domin wato don a shiryar da abin na halkar da bani Isra'ila ila ma sujjila fi kitabihim, wato ga abin da yake an riga an rubuta cikin littafin su Taurat, kuma da abin nan littafin su guda Injil, domin asalin Isa alaihi salamu wato ba Yahude nan wajen uwa. Kun gane ko? Wali yad'u ma'an nasi jami'an ila al-iman bir rasulin nabi sallallahu alaihi, kuma wato don wannan littafi kenan na Qur'ani, ko shi annabi ya kirai mutane gaba ɗai da su yi imani da shi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum, wanda yake yahudu da nasara sun same shi rubuce cikin littafin su fi Taurat wal Injil. Kun gane ko? Ashe kenan kowane ba yahude, kowane kirista, in ba ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallama ba, Christianity ɗinsa da yahudancin nashi aikin banza ne. Sun la na arifu ma hasala ba da rashfati, ba an yi musu tsawa sun ka abin nan sun ka mutu ba, ba mu san abin da ya auku ba. Allati akhadha rijalati bani Isra'ila, wato da sun ka tafi an kai magana da Musa, sun ka ce ba su yarda ba sai sun ga Allah bayyane, an kai musu tsawa sun ka mutu. To bayan haka nan ya auku? Wa ba da da'awati Musa, kuma bayan addu'o'in da Musa ya yi mi ya auku? Wata halati da kankan da kan da ya dora yi huna. Walakin fi siyaqil qissati, amma ga tsarin magana, fi suwarin ukhra, cikin wasu surori, inna Allah ayahum ba'da rashfati, Allah ya rayar da su bayan da Musa ya yi addu'a, bayan wannan tsawa da an kai musu. Faraja'u ila qaumin, sun ka zo komo zuwa ga mutanen su, alhali mu'minin su masu imani. Kun gane ko? Wali dabi ma asa an yi tawahhamu min tahsisi kitabir rahma kitabatir rahmati biman yattabi Muhammadan fi waqtihi faqat, domin kuma wato don a bayyana cewa rahama Allah ba ta keɓanta ga wanda ya bi Muhammadu cikin lokacinsa ɗaya ba, bal amun bi man amana bi Musa almutalammin bi zalika, wato wanda ya imani da Musa zamanin Musa har an ka kawo zamanin Isa, to wannan imani na amfaninsa. Hakanan wanda ya imani da Isa har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, wannan imanin sana amfaninsa. Amma bayan Annabi Muhammadu ya bayyana, wanda ya tsaya da imaninsa ga Yahudanci da Isa Musa kawai, ko ya tsaya da imaninsa ga Isa kawai, to abin nan aikinsa na banza ne. Kun gane ko? Qabla waqtihi falaysa bi banu Isra'ila kulluhum mahrumin min zalika. Fa qala, wato kenan ba duka wato abin banu Isra'ila an hana musu rahama bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wato kamin ya bayyana, kamin Isa ya bayyana, rahama na nan gare su. Bayan Isa kuma an ka ɗauke musu rahama in ba su bi shi ba, sai an ka ba waɗanda na bi Isa. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, an ka ɗauke rahama gare su, sai wanda ya imani daga cikin su. Kun gane ko? To ci gaba.
Sai aka dawo mana da shi da ya dawo Isa.
To.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
To gashi nan, wa min qaumi Musa ummatun, daga cikin mutanen Musa akwai al'umma yahduna bil haqqi, waɗanda yake suna shiryuwa, suna shiryar da mutane da gaskiya. Akwai Yahudawa waɗanda sun shiryar da mutane, sun yi aiki da Taurat zamanin su har lokacin da Isa ya bayyana, suka aka koma suna abin aiki da Injil. Sannan kuma har musulunci ya tau sun kai imani. Wa bihi ya'dilun, kuma da wannan suke yin hukunci fil hukum, da wannan littafi suke yin hukunci ba da Musa, bayan Musa. Fala takhalu ummatun min khairin, babu wata al'umma da za a ce gaba ɗaya babu wani alheri cikin su. Wannan gabanin zakuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa minhum man masarhum tilka rahma, akwai wanda yake rahma nan ta shafe su. Fastamar ala doge akan ta hatta amana bir rasulin nabiyil ummi, hay imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ni muku bayani.
La takallu
Eh, ala takhalu ummatun, babu wata al'umma da za ta yi wafinta a ce babu na ƙwarai cikin su.
Akwai alifa wurin kuma.
Wane? Fala takhalu, ai wannan abin nan ne fi'ili haka yake, ba jam'i ba ne. Ga ummatun shine fa'ili, wa wahidil fi'la ma al jama'a, baka san shi ba. To summa inna bani Isra'ila, sannan bayan haka na su bani Isra'ila li kasarat isyanin, don yawan saba ma Allah da suke yi, wa mukhalafatihim, sannan da sabawar da suke yi lima umiru, ga abin da an ka umarce su. Kullum in an umarce su da abu ba su yi.
Ja'alahumullahu min awwali amrihim fi musibati ta'assubi, sai Allah ya sanya musu wata cuta ta abin kabilanci, alƙabali, wato ƙibali, wato kenan kan abin cuta ta kabilanci, al'unsuri, wato su abin ba Yahudi in dai ba cikin su kake ba, wato ko da uwa mutum a cikin Yahudawa ko ya ɗauki addinin su ba su yarda da shi ba, abin nan. Eh, sai uwa da uba kawai, shi ɗaya abba Yahudi gare su. Walam yushir shu'urum, ko sannan Allah bai sa abin nan soyayya su ta zan abu guda ba. Wa zalika qaul, tsakanin su ma kuma wato faɗa suke yi, gida 12 ne, saboda haka kowane gida daban yake kuma ga yadda an ga waqat'anahum. Ci gaba.
وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
A rubuta. To ga bayanin abin nan cutar kabilanci wadda an ka samu Yahudawa. Wa qatta'nahum sanatay asharata asbadan umma, mun ka yanyanke su gidaje, wato abin nan gida abin nan 12, shine asbadan, wato gida kabiloli, umaman sun kazan al'ummomi daban, kamar wato babu wata abin nan soyayya tsakanin su. Ay ja'alnahum asbada, mun ka sanya su kabilu mutafarriqina waɗanda yake daban-daban, kal umami fi tafarruq, kamar wasu al'ummomi daban-daban ga rarrabuwa wa ta'addudi da abin nan kowane yana ganin mutanensa da yake kida. Wa bayyana kaifiyata tabriqi, sannan ga yadda an karaba su. Fa qala, Allah ya ce, wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Musa idan sarqahu qaumu. Kun ga abin nan mun yi maganar Musa lokacin da yana cikin ɗemuwa, mutanen sun neme shi ya samu musu ruwa, ya samu musu ruwa. To akwai sanda wadda aka gare shi wadda ya yi kiwo da ita wajen ya samu daga wajen Shu'aibu, sai an ka ce ya doki dutse da abin nan wannan sanda da ya doka, sai shikenan abin nan ruwa ya fito. Wato ruwan nan sai ya fito abin nan marmaro 12, wato hanyar ruwa 12. Fiti lokacin ɗemuwarsu. An ka ce masa idrib bi asakal hajar, ka doki dutsen nan da sandarka. Fadara bahu, ya doke su. Kun ga wannan dutsen kenan sananne ne. Fambaja san min husnata asharata aina, sai da ya doki wannan dutse sai marmaro 12, idon ruwa kenan 12 ya bubbugo da gare shi, bi adal asbab, gwargwadon yawan gidajensu. Kada alima kullu unasin masharabun, kuma kowane daga cikin su ya san inda za su sha, kowane gidan wani ga nasu, gidan wani ga hanyar da za su, kowane kenan sai ya sa famfo ya sha. Wato ainahumul khasatu bihim, wato marmaron su yadda yake banta da su. Wa hadha asasul khilafi bainahum, wannan shine asalin saɓani, wato ko ruwan gidan wani ba ka sha sai na gidanku. Wa in jama'u fi ma yati, wa in jami'u fi ma yati ba'd, ko da an yi musu jam'i dai, wala yajtami'una, duk yadda Yahuda sun ka taru, ko yanzu in ka tafi abin nan Isra'il da suke ƙoƙarin faɗa da Larabawa, amma duk da haka daban-daban suke. Li'anna shirba huwa asasul bina'i, domin sha shine asalin gini, tunda ya zan ko sha ba a yi gaba ɗaya, ina za a haɗu? Wa zallana alaihimul gama, bayan wannan kuma wato lokacin da suke cikin ɗemuwa suna cikin rana, sai mun ka sa girgije ya musu inuwa fitihi lokacin da suke ɗemuwa min hari shamsu, don a kare su daga zahin rana. Kun ga ni'ima ce gare su. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, kuma lokacin da suke cikin ɗemuwan nan dai ba su da abinci, mun ka saukar musu abin nan mannu da salwa.
Wato man wani abin nan darba daga wani itace suna sha kamar zuma, kuma da 'ya'yan abin nan shila suna kama suna yanka suna ci. Kuma taranjabin wa tsairu sammani, sammani irin na tantabara haka nan. To ina ne wal qasar wa qulna lahum, sannan mun kace musu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa na halat masu daɗi waɗanda mun ka azurta ku da shi, min tsairi na tsuntsayen nan, wasarwa da wannan abin nan darba. Sun malata atduhu ila al muharramat, sannan kada ku ƙetare ga waɗannan, ku tsaya ga cinsa kawai, kada ku ƙetare zuwa ga wasu abubuwa da an ka haramta muku. Wa nan taqiyu minkum, in ko kun ka ƙetare zan mu yi muku azaba. Wa qad ushribu hubbal mukhalafa, to alhali wato an sanya cikin zuciyarsu sun sabawa, kullum abin da an ka ce su yi ba su tsayawa gare shi. Fa khalafu, sai suka saba ma al'awamir, abubuwan da Allah ya umarce su da shi. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, kansu sun ka zalunta. Kullum in kayi laifi kada kai tsammanin laifin nan Allah kawwa kanka kawwa. Walakin kanu anfusahum yazlimu, amma sun zan kawunan su sun kadan suna zalunta. Kun gane ko? Sun mazakara ba al-ashiya allati khalafu fiha, ga abubuwa nan za mu ambata waɗanda sun ka saba, wato suka saba ma umarnin Allah da su. Da faqala ya ce
Akramakallah. To shi Annabi Musa shine ya rarraba masu wannan wurin ruwa, ce kowa ga inda zai sha ko?
Eh, shi ya rarraba musu tun da ga Tauratu ga komi abin nan, kuma shi ake saurare tun sannan ma ba ko sauka da Tauratu ba. Eh, kullu na sai mashi da bon ya za su sani ba faɗa musu ba. To ci gaba. Wa id qala.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
To bayan wancan da an kai musu sababin rarraba, kuma ga wani abu ka ambata, id qila lahum uskunu hadhihi alqarya, da an ka ce ku zauni wannan gari, wato abin nan tun ba su da hito wasu an ka ce su tai Falastin su zauna kamar yadda muka yi baya. Wa kulu min haythu shi'tum, ku ci daga cikin Falastin duk abin da kun kaso, wato duk inda kun kaso. Wa qulu hitta, amma lokacin da za ku shiga cikin garin sai ku ce hitta, wato Allah ka kadan muna zunubin mu. Umiru bi an yaqulu hadhihi kalma, an umarce su faɗi wannan kalma, ai an ta hudda anna khatayana, Allah ka kayar da zunubanmu da gare mu. Wato lokacin da za su shiga an ka ce su faɗi haka nan. An ka ce kuma wadkhulu babu sujadan, ku shiga cikin garin, ƙofar garin, sujadan kuna masu kankan da kai, ala hayati raki'ina, kamar kun duka kuna masu ruku'i don girmamawa. In kun yi haka nan, na gafir lakum khataya hadi'atikum, za mu gafarta muku laifukan da kun kai. Sanazidul muslimin, kuma waɗanda sun ka kyautata aiki sun ka ci gaba da biyan abin da Allah ya ce, za mu ƙara musu bi ta'ati, za mu ƙara musu sawaban lada. To sun bi, fa badala alladhina zalamu.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To fa badal alladhina zalamu minhum, wato kenan shiga Falastini ma bayan Musa ne abin sun ka shiga, don tun gabanin a fita daga ɗemuwa sun ka abin, wato zamanin Yusha'u ne. To sannan wato kenan an ka ce musu, sannan an ka ce da an ka yarda su shiga Falastini din, an ka ce to in za ku shiga, lokacin za ku shiga da masu da kankan da kai, kuma ku ce hidda Allah ka kada muna zunubi. Fa badal ladina zalamu minhu qawlan, sai waɗanda sun kai zalunci da gare su sai suka musanya qaulan wata magana, gairar ladhi ilan, ba wadda an ka ce su ce ba. Fa qalu habba fi sha'ara, maimakon mu ce kada zunubi mu ce ƙwaya muke so a ba mu abinci. Wa dakhalu yazhafuna ala usaim, sannan kuma lokacin da za su shiga garin akwai abin nan ƙofa, sai ƙofar nan sai ta abin nan don su duka ƙofar ta abin nan ta yo ƙasa gare su don su duka, sai suka yi zaune suna jan duwayya don girman kai.
Fanta qabla sai mun ka sa musu azaba, mun kai musu azaba. Ni a azabar da an kai musu, fa arsalna alaihim rijzan, sai mun ka aiko wata kazam, wata cuta, azaba akan su, mina sama'i, daga sama, ma kanu yazlimun, don abin da sun kazan suna yi na zalunci, mina tabdil, na musanyawar abin da an kace, wata gayyire da canzawa. Iz gayyaru al maqul, don sun gayyar, sun canza magana da an kace, wal maf'ul, aikin da an kace su yi sun canza shi, min amrillah, na umarnin Allah. Fa qabahumullah, sai Allah ya yi musu azaba. Zalika bi wuqu'ir rajaz, wato kenan abin da aka sakamako shine an ka aiko musu azaba. Wa huwa al'azabu qabla, shine azaba. Kila an ce ita azaban nan huwa ta'un, an ka sa musu abin nan alloba. Wa mata bihi minhum adadun kabirun, adadi mai yawa daga cikin su ya mutu. Kun gane ko? Wa hadhihi al-ibar hiya mawdu'u sura, wannan abin kula shine abin da sura ke karantarwa. Kullun faɗan gaskiya da ƙarya, waɗanda ƙi gaskiya a kawo musu musiba.
To sai mu ajiye nan. Alhamdulillah.
Eh? Ko a bari a ƙara kaɗan ko? Bari a ƙara kaɗan, saura kaɗan. Ba wai mu kai ƙarshen sura ba. Wannan taƙibi.
Dangane da maganar zakkan nan, shin ana ba da zakka ya zama sadaqatu jariya?
A'a. Sadaka yana yiwa abin kamar yadda ɗan jayayi ya ba da sadaka, an ka an ka raba, ya sa wasu mutane suka gane, sun kato suna bayarwa, to ya zan sadakatun jariya gare shi. Amma in ka ba da sadaka wannan abin nan kayi abin, yanzu in kai sallah sai a ce sadakatun jariya ce. Wato abin da an ka bari mutum ya yi shi ko ya jawo hankalin mutane za ana yi, to wannan shine sadakatun jariya.
Dan ja yayi man sanna sunnatan.
Amma sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru ma amila biha.
Malam, in mutum ya hidda zakka ya gina makaranta, yayi.
A'a, wato ai hidda zakka dai wannan an ce fi sabilillahi, ana bayar da ita fi sabilillahi. To in ka koya ma mutane ana iya amfani da ita kenan ga gina makaranta, wannan kaga ya zan sadakatun jariya don karantarwar da ka yi musu kuma. Ka gane ko? Ita zakat ta yi, sannan kuma ka karantar da mutane ana iya amfani da ita kaza. To kaga yin wannan aiki kuma to za a iya ce mai sadakatun jariya. Domin ka yi wani abu wanda mutane za su gane wani aiki na ibada su yi, to ka yi abu mai gudana wanda yake har abada matuƙar wannan aiki bai ƙare, bai halaka ba, kana nan kana samun lada, kana samun kamisho. To ku saurara.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
To wa min amsalati mukhalafati bani Isra'ila, ga misalai waɗanda sabawa su bani Isra'ila li awamirillah, sabawa da suke ga umarnin Allah. Qissatu ahlil qaryati allati kana hadithul bari, akwai wani gari wato kusa ga teku, wato kusa ga abin Mediterranean Sea. Fi wato da ta saba fi amri sauti ga al'amarin Asabar, domin an ce ran Asabar ba su aiki. To shikenan sai ran Asabar sai kifi ya hito kamar a kama da hannu yana shawagi. Shi kenan sai suka ce mu yi dibara, sai suka koma gehen tekun sun kai rami, sai an kayo abin nan, an ka yi kwalbati, an ka hada ran Asabar ko ran abin nan, ran Juma'a da marece sai su buɗe, sai ruwa ya ɗora faɗowa cikin abin nan ramin nan da sun kai da kududdufin nan da sun kai, saboda haka kifi sai ya biyo ciki. Shikenan ran Asabar da marece sai su rufe, ran Lahadi su kama. Kun ga wato kenan suna ganin kamar ba su yi aiki ran Lahadi ba, ba su yi aiki ran Asabar ba. Kama ƙala ta'ala khitaban li nabihi Muhammad, kamar yadda Allah yana ga mu annabi yadda sun kai, was'alhum, ka tambaye su ya Muhammad, tambaya ta zargi, anil qaryati allati kana hadatsul bari, ga gari wanda yake abin nan bakin teku.
Mujawiratu baharil Qulzum, suna kusa ga abin kogin Qulzum, shine Qulzum shine Mediterranean Sea. Wa hiya Ailatu, shine garin Aila. Abin ma waqa bi ahli, ka ambaci abin da ya auku ga mutanen Aila. Wa kanar waqi'atul qarya al-mazkura, wato wannan abin da ya auku ga wannan gari fi zamanin Dawud alaihi salam, lokacin Dawud ne alaihi salam. Wa laysa al-maqsudu ma'rifatu man hum, ba tilas ne sai mun san suwa ne ba, bal al-maqsudu ma'rifatu ma yaqau ala man kana mithlahum. Abinda an maqsudi a nan, tunda dai sun saba, Yahudu ne sun saba ma al'amarin Allah, to kuma nan ana yin gargaɗi ga musulmi in sun yi abin da sun ka saba ma Allah ga abin da an ka hana su, kamar yadda an kawo waɗancan azaba, su ma za a yi musu azaba. Kun gane ko? Fi tarkil imtisali, wato gabarin bi li amri Allah, ga umarnin Allah, wal budi an nahyi, ko nisanta ga haninsa, wato karantarwa ne gare mu. To ka ambaci su waɗannan Yahuda yaya an kai waɗanda abu kusa ga teku, idh ya'duna fi sabti, lokacin da suka ƙetare haddi, wato ga abin nan ranar Asabar, bi saidi samaki, suna farauta kifi, almamurina bi tarkihi fihi, an hana musu abin nan farauta cikin, an hana musu kowane aiki ran Asabar, amma sai su yi wannan dibara don kifi ya shigo cikin abin nan, cikin wannan kududdufi da suka yi. Kun gane? Istati min hitanu yawma sabtin shura, lokacin da kifayensu suna zo musu ranar Asabar shura'an, wato suna bin ruwa. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba su asabat, la yu'adhimuna sau, ranar da ba su girma Asabar kamar Lahadi, wato sauran kwanuka, la tatihim, kihi ba zai bayyana ba, wato sauran kwanuka duk kihi ba zai bayyana ya shigo ba. Da sun kaga haka nan shikenan sai sun kai wannan rami, sai su hada ra Asabar in kifi ya taho yana bayyane sai su jawo shi sai cikin wannan abin nan, sannan su rufe. Kun gane ko? Kazalika nabluhum, haka dai muke jarraba su bi ma kanu yafsukun, ga abin da sun kazan suna yi na fasici. Walan ma sadu samaka, lokacin da sun ka ci gaba tun suna yin haka nan har ma sun ka manta da kenan an hana aikin Asabar, suna farauta in ran Asabar sai kifi ya sama su kama su yi ta farauta. Ibtara alqaryatu athlasan, shikenan sai garin ya kasu kashi uku. Sulusun sadu ma'ahum, kashi guda sun ka ɗora farauta, wato suka ɗora abin nan kamun kifi. Wa sulusun nahuhum, wasu sun ka ɗora yin wa'azi suna cewa ku bari ba daidai ba ne, Allah ya hana mu. Wa sulusun amsa ku an saidi wannan hai, wasu sun kai shiru, su ba su yi gargaɗi ba kuma ba su yi farauta ba, sun ka ce a mu ba mu yi magana, eh ba ruwan mu. To gashi nan ga abin da attahi. Wa idh qalat ummatun.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Wato wa idh qala ummatan, ka ambata lokacin da wata al'umma ta ce minhum daga cikin su ta ce lima ko lam tasu, wadda ba farauta ba, wa lam tanha liman naha. Wato kenan da sun ka kasu kashi uku, waɗannan na farauta, sai waɗannan sun ka zo suna hana su, suna cewa kun an hana mu kada ku yi. Na uku suna cewa ku masu hanin nan mi ruwanku da su, tunda sun yi abin da an ka hana su. Lima ta izuna qauman, don me kuke yin wa'azi ga mutane, Allahu mulkum, wanda Allah mai halaka su ne, aw mu'azzibun azaban shadid, ko Allah mai musu azaba ne azaban mai tsanani. Qalu, su masu wa'azin sun kace mu'aziratun ila rabbikum, mu muna musu wa'azi don ya zan uzuri gare mu, tunda mun san baya da kyawu mun hana su, an san kenan mu yarda ba. Kun gane ko? Wala allahum yattaqun, kila za su ji tsoro, wato za su kare kansu su ba farauta, don haka muke musu wa'azi. To falamma nasu ma zikiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Falamma nasu ma zikiru bi, lokacin da sun ka manta ko sun ka bar abin da an kai musu wa'azi da shi na cewa baya halatta mu yi aiki ran Asabar, sun ka ƙi, sun ka ci gaba da yi. An jaina alladhina yanhauna an su, waɗanda ke wa'azi kada a yi su an ka da su ba halaka su ba, sun yi arziki.
Wa akhadna alladhina zalamu, sannan mun ka kama waɗanda sun kai zalunci bil azabi da azaba, waɗanda ke yin farauta sun mun ka kama su da azaba. Bi sama ko bi azabin bisin ko ba'isin ga wata kira'a, wato da azaba mai tsanani, bima kanu yafsukun, don abin da sun kazan suna yi na fasici, min mukhalafatil wa'zi wa dhikri, mukhalafatil wa'zi wa dhikri, domin sun saba ma wa'azi, kuma wa'azin da an kai musu sun saba. Wato waɗancan masu yin su an ka halaka su, an ka maishe su birare, waɗannan masu wa'azi su kuma an ka kyar da su. Kun gane ba ya magana ga na yan ba ruwanmu ba, gashi nan tahe.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Ai mu aje nan ko? Falan ma atau, lokacin da sun kai girman kai amanuhu anhu, sun kai girman kai daga barin abin da an ka hana su, daga kin barin abin da an ka hana sun kai girman kai sun ka ci gaba da yi. Qulna lahum, mun ka ce musu kunu qiradatan, ku zan birare, khasi'ina, kuna kaskasatu, sagirina, fa kanu ha sun ka zan birare, bayan haka sun ka mutu. Wa hadha tafsilun lima qablahu, wannan bayani ne ga abin da an ka faɗa can. Qala Ibn Abbas, ma adari ma fu'ila bil furqati sabiqa sakita, waɗanda sun kai shiru sun kace ba ruwan su, mi an kai musu? Qala Ikrama, lam tuhlak, ba halaka su ba, li'annaha kare hal ma fa'al, domin sun nuna abin nan ba su yarda ba. Eh wa wa ko wa qala wa qala sun kace lima ta'izuna qauman illahu mulikun, don me kuke yin wa'azi ga mutane waɗanda Allah zai halaka su? A ƙarshe warawal Hakim, sannan Hakim ya rawaito an Ibn Abbas annahu raja ilaihi wa ajabahu, na cewa wato ba halaka su ba, wato ya komo shine ya shi ƙarfi, domin sun nuna kyamasu ga abin. Wa hadha akhiru hadhihi al-ibra, wannan shine ƙarshen wannan abin kula na cewa wato in an hana abu wanda ya yi abin nan zai halaka, amma wanda ya gargaɗi kada a yi wannan in musiba ta zo ba za ta same shi ba, sai dai wato wanda ya yi shiru bai ce komai ba shi adda khilafa. Wannan yana tahe yau nawa ga wata? Suna cewa suna nan suna shiri za su aiko in Allah ya so su masu yi. Eh, to madalla. Kaga kun ga
Salati 10 ga zuwa ga annabi. Allah Ubangiji Allah ya taimaki musulunci. Allah ya taimaki addinin. Amin.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ya gafarta sallama. Allah ya gafarta sallama.
Amin.
Mun sallama Allah ya gafarta.
Allah shi gafarta masa, amin.
Allah ya gafarta. Sai ku Usman Allah kara mai.
Amin.
Allah ya kara mai.
Ba don Shehu Usmanu ba da duk wa'azin nan da muke ba zai yi ba.
Kara mai. Allah kara mai kara mai.
Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.